Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka saba gani na, ni ce dai ta yau da kullum, wato Khadija Mustapha. Kamar yadda na saba kawo muku abubuwa masu muhimmanci, wannan karan ma gashi na zo muku da abu mai amfani wanda zai amfane mu, ya amfane ni, ya amfani al'umma gabaki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi da wannan shiri namu mai albarka. Kuma yau zan tattauna ne akan wani batu mai matuƙar muhimmanci, abubuwa da maza suka fi so ga mace. Mun san cewa mace ita ce ginshiƙin soyayya, ginshiƙin aure, kuma ginshiƙin nutsuwa a gida. Amma shin kin taɓa tambayar kanki menene maza suka fi so daga mace? Me maza suke so mace ta dinga yi musu wanda zai kwantar musu da hankali? Da farko dai, abu na farko shine mutunci da kunya. Maza suna son mace mai mutunci, mace wacce ta san ƙimarta, ta san darajarta, ba ta wasa da kowa da komai. Kunya ba ta nufin shiru ba ne, amma tana nufin mace tana kiyaye nagartarta, tana girmama kanta kuma tana yin komai da ladabi. Idan mace ta ƙara mutuncinta ko a gaban namiji ko a gaban jama'a, to wannan namiji zai so ta, ya girmama ta, ya ɗauke ta tamkar zinariya. Maza ba sa son mace mai faɗa ko surutu. Maza suna son mace wacce ta san me take yi. Suna son mace mai nutsuwa, wacce idan abu ya faru sai ta saurara kafin ta yi magana. Idan ya fusata ki, kada ki mai da martani cikin fushi. Haƙuri shine makamin mace na gari. Haƙuri yana gyara zuciyar namiji fiye da zafin magana. Abu na uku kuma shine tsafta. Shine tsafta da kula da kai. Kyakkyawar mace ba dole sai tana da kuɗi ba, amma mace mai tsafta tana da daraja fiye da zinariya. Namiji yana son mace mai ƙamshi, mai tsafta, mai kula da jikinta da gidanta. Ko kina gida, ki kasance mai tsafta, ki kula da gashinki, tufafinki, fata da kuma ƙamshinki. Tsafta ba ta buƙatar kuɗi, tana buƙatar tsari da niyya. Sai kuma abu na huɗu, hankali da iya magana. Mace mai hankali tana sanin lokacin magana da lokacin shiru. Maza suna son mace wacce ba ta yi musu gatsar magana, amma tana taimaka musu da shawara. Idan mace tana iya magana cikin hikima, tana iya sa namiji ya saurare ta da natsuwa. Hakan yana ƙara soyayya mai zurfi. Sai kuma abu na biyar, soyayya da kula. Namiji yana buƙatar kulawa ko da bai faɗa ba. Yana son mace wacce za ta nuna masa kulawa ta gaskiya. Idan ya dawo gida, "Yaya jikinka?" Wannan ƙaramin abu ne amma yana da nauyi a cikin zuciyar ɗa namiji. Sai kuma abu na shida, namiji baya son mace mai ƙarya. Baya son mace wacce bata iya dogaro da gaskiya ba. Maza suna son mace mai gaskiya, wacce take da amana, wacce ba ta tona asirinsu. Idan kika zama mace mai gaskiya, to kin zama mace da babu namijin da zai so ya rasa ki a rayuwarsa. Sai abu na bakwai, Addini da kuma tsoron Allah. Dukkan kyawawan halaye suna haɗe ne a mace mai tsoron Allah. Mace mai sallah, mai ibada, mai ladabi ita ce mafi ƙima. Namiji zai fi son mace mai addini fiye da mai kyau mara tarbiyya, domin mace mai tsoron Allah tana zama uwar gida mai albarka. Sai kuma abu na takwas, kyan hali. Kyan mace ba kawai a fuska yake ba, yana cikin zuciya da halinta. Halin mace shine abin da zai sa namiji ya kasa mantawa da ita. Kyakkyawar fuska yana gushewa, amma kyawun hali yana dawwama ne har abada. To yanzu, 'yan uwa mata, mu tuna maza suna son mace mai mutunci, mai natsuwa, mai haƙuri, mai tsafta, mai gaskiya, mai addini kuma mai kyawawan halaye. Idan kin zama haka, kin zama abin so a duniya da lahira. Ki kasance mai daraja, ki kasance mace mai tsoron Allah, ki kasance mace da ake alfahari da ita. Sannan kuma ki kasance mace mai nutsuwa wacce ko me za ta yi, ta yi shi domin Allah, sannan kuma ta kasance mai amana, sannan kuma ta kasance macen da duk lokacin da abu ya faru za ta samu nutsuwa da haƙuri. An san wani lokaci dama zuciya babu inda ba ta kai mutum. Shi ya sa kalmar haƙuri a komai sai an yi haƙuri. Sannan kuma yana da kyau mace duk lokacin da kika wa mijinki laifi, ba faɗuwa ba ne don kin ce masa wane ka yi haƙuri, ba faɗuwa ba ne. Da haka mata mu cire girman kai. Mu muna da girman kai, su ma maza suna da girman kai. Amma mace sai ki duba ki gani ke ce a ƙarƙashinsa, ke ce a ƙarƙashin mijin nan naki. Idan kin san kin yi abin da baki kyauta ba, wane ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Dama zo mu zauna zo mu ɓata. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Kuma dama duk abin da aka ce ibada ne, dama dole sai an yi haƙuri. To mu kasance masu haƙuri. Ki ba shi haƙuri, wane ka yi haƙuri. Shi ma idan ya miki ba daidai ba ya baki haƙuri. Shi ne zama na gaskiya. Haka sai ki ga zama ya ɗore. Amma akwai mazan da za ka ga su kuma abu kaɗan ya faru sai su hau fushi. Su hau fushi, ba su tsaya su zauna a yi magana ba. Sannan communication yana da kyau tsakanin masoya. Idan abu ya faru, ba girman kai ba ne, ba wai saboda girman kai ne saboda kai a'a kai ka fi ƙarfi ba ne ba. Ka zauna, ku yi magana, ku fahimci juna. Inda wanda ya kuskure ya faɗi ga inda ban ji daɗi ba, ke ma ga inda ban ji daɗi ba. Ku fahimci junanku, ku ba wa junanku haƙuri. Shi kenan a wuce. To haka sai a zauna, a zauna, a kai shekaru da shekaru har sai bayan mutuwarku. Da haka a sauke girman kai. Mata da maza a sauke girman kai. Domin girman kai babu inda yake kaiwa. Da haka ina wa kowa fatan alkhairi. Inda na yi kuskure da Allah a gyara min. Inda kuma na faɗa na amfani, da Allah ya amfani da abin da na faɗa, a kuma kiyaye. Sannan kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kare mutuncinmu. Allah ya kare mu dukkanin sharri, sharrin mutum, sharrin aljan. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya ƙara mana lafiya da tsawon rai. Allah ya ji ƙan magabatanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya gafarta musu, mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Kamar yadda kuka sani, ni ce dai taku ta yau da kullum, wato Khadija Mustapha. Da haka ina godiya da kallon shirina da kuke yi. Allah ya ba mu zaman lafiya. Da Allah a yi subscribing, a yi liking, sannan kuma a yi sharing. Na gode.